الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياع اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار ما تعاقبت الليل والنهار وسلم تسليما كثيرا. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 1 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 1 da watan 3 watan Maris, miladiya 2025 idan ya tarihi ya inganta. Da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙaddarawarsa, yau Allah subhanahu wa ta'ala ya nuface mu da buɗe tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan watan da ya riske mu wata ne da za a gafarta muna kurakuranmu. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon yin ayyukan da za ya yarda mu a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya arzita mu da ikhlasi a cikin duk abin da za mu gabatar a watan Ramadana. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya jinkirta rayuwarmu ya nuna muna wannan azumin na wannan shekara, a yayin da da dama daga cikin 'yan uwa da abokanai, yanni da ƙannai suke fatan Allah ya nuna musu wannan watan, to kuma Allah bai kaddara ba. Da ganin damar shi Allah da yardarsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu za mu kasance cikin waɗanda za su soma azumtan wannan wata mai tarin alkhairi da albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda muka soma lafiya, Allah ya sanya mu ida lafiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya arzita mu da tausayinsa da rahamarsa da yake wa bayunsa. ‘Yan uwa masu tarin albarka, a shekarar da ta gabata ta 1445 mun kai ƙarshen Suratu Zukhruf, wanda yau in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda za mu soma karatu a cikin Suratul Dukhan. Suratul Dukhan na daga cikin surori 'yar Maka, wanda ita za mu buɗe karatunta yau in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin bayunsa wanda Alƙur'ani zai ce ta a ranar tashin alƙiyama. Arama a rera muna farkon Suratul Dukhan, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da haruffa guda biyu. Gabaninsu wannan sura ita ake kira Suratul Dukhan. Idan ka ji an ce ad-dukhanu da Larabci, ana nihin hayaki da Hausa. Hayaki shine ma'anar ad-dukhan. Malamai na makanacin Alƙur'ani mai girma suka ce, me yasa aka sanya ma wannan sura da suna Suratul Dukhan? Suka ce Allah subhanahu wata'ala ya kaddari hakan saboda Ubangiji ya sanya wata aya daga cikin ayoyinsa, ita ce aya ta hayaki, don tsoratar da kafirai ta hanyar lokacin da fari ya same su da kuma yuwa dalilin ƙaryatar da annabin Allah da suka yi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuko musu da hayaƙin da ya game wannan garin baki ɗaya, har ta kai suka soma halaka. To kuma sai annabin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya roƙi Allah da Allah ya ɗage musu wannan azabar, kuma sai Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine silar sanya ma Suratul Dukhan da wannan suna. A ina aka saukar da wannan sura ta Dukhan? Malamai suka ce wannan sura ta Dukhan, dukkanin malamai masana Alqur'ani mai girma sun yi ittifaki, sun haɗu akan cewa Suratul Dukhan sura ce 'yar Makka. Idan ka ce sura 'yar Makka, ita ce surar da aka sabkar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin ya bar Maka ya je garin Madina, ko da ko ba a cikin garin Maka ba ne. Da haka wannan sura ta ce sura tana cikin jerin surori makiyya, kuma ita ce sura ta 63 cikin surorin da Allah ya saukar wa manzon Allah a jerin tartibi, ba na Qur'ani ba, a'a, tartibin nuzuli. Ta sauka bayan Suratul Zukhruf, gabanin Suratul Jafiya. Wannan sura sai da aka sabkar da Suratul Zukhruf aka sabkar da ita, kuma ta rigayi Suratul Jafiya sabka. Amma idan ka buɗe Alqur'ani mai girma, Mushaful Uthmani, kana karantawa, to ita ce sura mai lamba 44. Wannan sura tana da ayoyi a gun malaman qira'at, wasu suka sun tattauna akan ayoyinta kamar haka. Idan muka ɗauki malaman Madina da malaman Makka da malaman Sham, suka ce Suratul Dukhan tana da aya guda 56 ne a wajensu. Amma malaman Basra suka ce a'a, su a nasu ƙididdiga aya 57 ne. Mutanen Kufa suka ce kuma Suratul Dukhan ta da ayoyi guda 59. To wannan sura ta Dukhan, jama'a, me take karantarwa? Suka ce tana jan hankali da tsoratarwa wa kafirai, kuma tana kiran su kafiran Maka zuwa ga su tunani game da sha'anin Alkur'ani mai girma da kuma yin imani da Allah, da ma yaƙini da yarda cewa fa in aka mutu za a tashi, ta hanyar Allah yana musu gargaɗi da wa'azi da kuma ba su labarin al'umma da ta gabata don ya zamanto izina wa mutanen baya. To kuma kanin labaran ita wannan surar, na farin ta fara bayani akan abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma da kuma irin yadda Allah ya saukar da shi a matakin ne. Abu na biyu kuma tana bayani akan matsayin kafaran duk duniya mushrikai game da wannan Alƙur'ani, cewa a kullun suna ƙwanƙwanto a kansa. Sannan kuma ta yi bayani wani ɓangare na tarihin annabin Allah, Annabi Musa, da shi da shugaban kafaran duk duniya Fir'auna la'natullahi alaihi, da irin abin da Allah ya wa Fir'auna da jama'arsa na azaba sanadiyar ƙaryata annabin Allah da kuma ƙin jin wa'azin annabin Allah. Sai kuma ta zo tana bayani akan yadda kafaran Maka suke inkari, suka ƙi yarda da cewa fa in aka mutu za a tashi. Sai kuma surar Allah ya rufe muna da bayanin makomar mutane guda biyu, mutanen kirki da kuma mutanen banza. Muna fatan Allah ya sanya mu cikin mutanen kirkin, Ubangiji ya tsare mu zamantowa cikin mutanen banza. To shi ne sai Allah ya buɗe da Bismillahir Rahmanir Rahim.
Da sunan Allah mai rahma mai jinƙai. Idan muka ɗauki wannan jumla ta Bismillahir rahmanir rahim, a gun maluman lugha suka ce wannan zaka kaddara, domin wannan ta fara ne da harfu jarrin bismillahi. Suka ce akwai wani abu da aka shafe gabaninsa, shi da zaka kaddara masa fi'ili mahdhufin taqdiruhu abda'u bismillahi, zan so makaratu da sunan Allah Ar-Rahman, wanda shi Allah daga cikin sifofinsa mai rahama ne, sannan kuma Ar-Rahim, wanda yake da tausayi da jinƙai. Sai Allah ya ce Hamim. Wa'annan harufan guda biyu, malaman tafsiri idan ka ɗauka tun daga kansu al-Imam al-Qurtubi, Ibn Ashur, al-Imam al-Tantawi, al-Imam Ibn Kathir, al-Imam Sa'di, al-Imam al-Baghawi, nan baya-baya ka je Sheikhul Islam Abubakar Mahmudu Gumi alaihi rahmatullahi ta'ala, suka ce wannan kalmomin ko wannan haruffa suna daga cikin al-huruful muqatta'a, haruffa da suke watar rarrabe, wanda Ubangiji yana amfani da su ne littanbihi ala ijazil Qur'an, dan dai kadai Allah ya nuna wa al'ummar duniya baki ɗaya cewa Alƙur'ani ya gagari kowane ɗan Annabi Adam a duniya. Jama'a, mun fahimta? Wayannan harufan guda biyu da ha'un da mimun, Allah yana kawo su ne a farkon wasu surori dan kadai Allah ya nuna wa duniya cewa Alƙur'ani gagararre ne wajen kawo tsara lafazi irin nasa, wajen sanin ma'anarsa, domin duk yadda ka kai da ka karatu, ka kai da bil'ama ɗan ba'ura karatu ko, to cikin Alƙur'ani mai girma wallahi wani abun sai ka sallawa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi duk iya karatunka, to Allah ɗaya ya san abin da yake ni da wasu al'amura a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi yasa Allah ya buɗe Hamim. Idan muka lura, duka surar suka fara da Hamim sura ce makiyya, saboda a Maka an fi matsala. Matsalar da manzon Allah ya samu a farin shine matsala ta da'awa. Shi ya sanya ya share shekara 5, shekaru 5, da'awar manzon Allah da ake yi a ɓoye ake yin ta, ba a bayyanawa. Sai dai annabin Allah ya tattaka ya zo gidan mutum ne masa wa'azi, in ya ji ya ɗauka fa ni'ima, in bai ɗauka ba kuma manzon Allah ya ƙara gaba. Haka annabin Allah yake ta yi sai da aka share shekara 5 ana addini a haka. Da aka cika shekara 5, sai manzon Allah ya ce wa manzon Allah: "Fasda bima tu'mar, ya ma'aikin Allah, fasda bima tu'mar." Yanzu fa an zo fage, an zo filin da ya kamata ka baje abin da Allah ya umarce ka da shi, shine a ta Allah da tauhidi, kad abota wa kowa duk duniya sai Allah. Sannan kuma Allah bai yarda ba a hada shi da wani abin bauta. Amma sai Allah ya ja hankalin manzon Allah, in ka fito za ka yi wa'azi, to Allah ya san akwai waɗanda su ba sa ganewa, wawawai ne. Salace wa a'rid anil jahilina. Amma manzon Allah kau da kai game da duk wanda zai maka wuta a rayuwa. To shi yasa Allah yake buɗe surorin makiya da irin wa'annan huruful muqatta'a, saboda a nuna wa Larabawa cewa abin da suke tinƙaho da shi na iya zance da kuma gana, don sun ƙware a wajen zance da magana da iya tsara labari na Larabci, amma duk kasantuwarsu hakan, to ba za su iya tsara fa abin da ya kai Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ce wal kitabil mubin. Ubangiji ce wal kitabil mubin, ina rantsuwa da wannan littafi al-mubin wanda yake bayyananne. Malamai suka ce da Allah ya ce wal kitabil mubin, wannan rantsuwa ce Allah subhanahu wataala yayi. Jawabul qasm yana zawwa nan gaba, shine inna anzalnahu. Allah subhanahu wataala ya rantse da alkitabu, shine Alqur'ani a wannan wuri. A ƙarƙashin wannan gabar sai malamai suka tattauna kamar haka: shin duk kalmar alkitabu in ta zo a Ƙur'ani ana nihin Alƙur'ani mai girma ne, ko kuma a'a, akwai wani abu da wanda yake daban da kuma ba Alƙur'ani mai girma? Suka ce ba shakka idan aka ɗauki ma'anonin alkitabu da ya zo Alƙur'ani, to za a iya kasa shi a gida guda uku. Kashin farin sai zamanto an gaji an ce alkitabu, to ana nihin littafan da Allah ya sabkar wa annabawansa, sai Allah ya kira shi da alkitabu. Wani wurin kuma sai Allah ya kira shi da sunan shi wannan littafin.
To amma dai alkitabu yana zawwa da ma'anar mi da littafin da Allah ya sabkar wa annabawa. Da daga cikin Allah ya ba mu labari a suratul Isra'i aya ta 2, Allah ce wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, Musa Allah subhanahu wa ta'ala mun baiwa annabin Allah Annabi Musa ɗan Imran alkitaba, littafi. Wani littafi ne? Shine littafin at-Taura. Sai Allah yake cewa hudan waja'alnahu hudan li bani Isra'il, muka sanya at-Taura ta kasance shiriya wa dukkanin banu Isra'il, zuriyar annabin Allah annabi Yaqub. Amma sai Allah ya ja hankalinsu a ƙarshe cewa Allah tattakhidhu min duni wakila, kada ku kurikai wani koma bayana wanda zai kusanci lamarin ku, zai jibinci lamarin ku a rayuwa. To wani lokacin kuma Allah zai amfani da alkitabu ala nihin littafin Injila ba a Taura ba. Idan kana karanta Maryam daidai aya ta 30, lokacin da Nana Maryam ta zo daga bakin gari ga jinjirin jariri a hannunta tana riƙe da shi, to kuma sai al'umma suka tambaye ta cewa fa ya aka yi ga wannan yaron? Sai Allah ce qala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Annabin Allah annabi Isa da aka tambaye mahaifiyarsa cewa ina ta samo sa, fa asharat ilaihi, sai ta yi nuni cewa duk mai son ƙarin bayani ya fahimci shi waye to ya tambayi wannan yaron. Suna tana nuni zuwa gare sa, sai ce inni Abdullahi, ni fa bawa ne na Allah ba dan Allah ba ne. Inni Abdullahi, bawa ne na Allah mai kankantar da kai zuwa ga Allah. Sai ce amma ataniyal kitaba, Ubangiji ya tsara bani littafin Linjila. Kaga ataniyal kitaba, Allah ya bani alkitaba. Me ake da alkitaba a nan? Ai al-injil. Sannan waja'alani nabiyya, kuma fa ni da kuke ganin nan a cikin tsumman nan fa nan daga ba annabi da cikin annabawan Allah subhanahu wataala. Kaga alkitabu ana nihin mi? Ana nihin Injila a nan. Wani lokacin kuma aran ma Allah zai amfani da lafazin alkitab ana nihin alqur'ani mai girma. Farkon Kafi Allah ya ce alhamdulillahi alladhi
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ubangiji ke cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka so tabbatar ma Allah subhanahu wataala alladhi anzala alkitaba, wanda ya sabkar da alkitaba, ana nihin alqur'ani mai girma, ala abdihi, akan bawansa. Waye bawansa? Shine annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ce walam yaj'al lahu iwaja, Ubangiji bai sanya karkata a cikin alqur'ani ba. Mana duk wanda ya riƙe alqur'ani mai girma ba zai bata ba har abada a rayuwa, kamar da zuwa hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam cewa na bar muku ababe guda biyu, inji manzon Allah ya ce na bar muku ababe guda biyu, har abada ba wanda zai bata idan ya riƙa da wa'annan abubuwan guda biyu. Duk wanda ya riƙe wa'annan abubuwan guda biyu, manzon Allah ya ce bata sai dai gani a gidan makwata amma ba a gidansu ba. In ka riƙe wa'annan abubuwan guda biyu, kai da bata har abada, inji manzon Allah. Kamar ka tambaye manzon Allah miye, sai annabi ya ce alqur'anu was sunna, littafin Allah alqur'ani. Wannan in ka riƙe sa, ma'ana idan shi fa qur'ani, in aka ce rikan qur'ani fa ko karatun qur'ani ko kuma fahimtar qur'ani, malamai suna takaitawa akan abu guda uku ne fa. Da farin, ka iya karanta alqur'ani mai girma, ɗai kenan ko, ka iya karanta alqur'ani mai girma. Na biyu, ka san ma'anonin alqur'ani, abin da yake karantarwa. Na kuma ka yi aiki da abin da kake karatun. Ka san alqur'anin, ka iya karantawa, Kasan duk duniya a rama ba wanda ya more rayuwa kamar wanda zai iya zauna yana rera Alƙur'ani mai girma. Wallahi in kana neman wanda yake jin daɗin rayuwarsa, rayuwar yake more ta, kuma wasa duniya yayi amfani, yayi albarka, malam aji makaranta Alƙur'ani mai girma. Duk duniya ba sa da wari a duniya. In aka ce wannan makaranti Alƙur'ani ne ko, to wallahi bai da wari a duniya. Kai har a ƙiyama makaranta Alƙur'ani su ne gaban Allah subhanahu wataala. Idan aka tashi kiyama, kaga mutane suna kai kawo gaban Allah a ran tashin kiyama, kada ma kai tambaya, ka sa a zuciyarka cewa wa'annan sun karanci Alƙur'ani a duniya ne. Da fashi ko aljanna aka jika ta makaranci Alƙur'ani daban da ta kowa. Malam, ai Bahaushe ke cewa mai uwa a gindin murhu baya cin tuwonsa baba miya ko. To duk wanda ya ƙoƙari ya mai da hankali wajen karanta Alƙur'ani a duniya, to da ikon Allah a gobe kiyama sai dai a dinga hango sa ga can yayi sama, Allah ya sanya muna ciki. To ma'ana ta biyu ta alkitabu jama'a shine littafan da ake rubuta ayyukan ɗiyan Annabi Adam. Littafan da Allah subhanahu wataala ya tsara a rubuta ayyukan ɗiyan Annabi Adam, wanda ana rubuta ma kowannen mu daga ciki aikin alkhairi da kuma mummuna da yake aiwatarwa. Mu dan Annabi Adam la ya khalu min shay'ain, ba yadda za a yi karbu da abu guda biyu. Na farko aikin alkhairi da kuma sharri. Shi dan Annabi Adam Allah ya sanya rayuwarsa cewa fa zai tafi ne a tsari guda biyu. Ba za ta fa kai zamanto kai na kirki kawai, kai kullum kai mutumin kirki ne fa, ba zai yi ba. Domin Allah ya sanya mu kowane mutum, kowane mutum Allah ya sanya masa shedani a tare da shi. Ba wani mutum a duniya face akwai shedani tare da shi. Jin haka sahabban manzon Allah hankalinsu ya tashi, suka ce ya annabin Allah, har da ku kuma kuna da shedanin aljani? Yace kware da gaske, ni ma a tare da ni Ubangiji ya sanya akwai shedanin aljani, sai dai ni nawan, inji manzon Allah, ya ce ya musulunta. Na manzon Allah kan ya musulunta, amma na arama ba mu sani ba. Allah ya musulunta da su. Eh, na manzon Allah kan ya musulunta malam. Shi za ka ji wani lokacin zaka ji kana dan shawar kai ma wata fitina fitina, kana so ka dan shiki shiki. Shedanin aljanin ne. Allah ya rufa muna asiri, Allah ya gafarta muna. To littafin da ake rubuta aikin mutum shi ma ana kiran shi da alkitabu, game da Allah subhanahu wataala ya ambata a suratul Isra'i aya ta 13, Allah ce wa kullu insanin alzamnahu
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Sai a ce
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Man ihtada.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wa man dalla.
ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa kulle insani, kowane ɗan Annabi Adam, kowane mutum, Allah ya ce alzamnahu ta'irahu, mun rataya masa, mun ɗanfara masa aikin da ya aiwatar, fi unuqihi, a wuyansa. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati, in aka tashi alqiyama, in ji Allah ya ce za mu fitar masa da kitaban, wani irin littafi wanda ya kumshi aikin alkhairi, ya kumshi aikin sharri mummuna. Yalqahu manshura, Allah ce kowane mutum zai haɗa littafinsa a yaɗe, an watso masa kayansa. Sai Allah ya sa a ce da shi iqra kitabaka, karanta littafinka. Sai mutum ya fara buɗa yana karantawa, rana kaza da watan kaza a shekara ta kaza mun yi kaza, rana kaza da watan kaza mun aiwatar da kaza. Haka kowane mutum zai karanta littafin samalin tun daga da ya balaga har zuwa da ya mutu, tun daga da ka balaga har zuwa ƙarshen rayuwarka. Kafuri da bai yi aikin ƙware ba, in ya fara karantawa sai ce mali hadal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ya samu wannan littafin nawa? Abinda bai kai ya kawo shi ma ya an yi bayanin abin da bai kai ya ka ba, abin da ba za a mai da hankali ba.
Tuni shi Allah ya tsara, mala'iku su riga sun rubuta wannan abun. Ahsahu Allah wa nasuhu, Allah ya kilge wannan abun amma sun manta. To shine Allah yake cewa, sai Allah ya ce da shi iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau fa ka isa kawa kanka da kanka bincike, kawa kanka da kanka hisabi. Allah ya ce manihtada, duk wanda ya kama har ya shirya a duniya, yayi abin da Allah yake so, to fa inna ma yahtadi li nafsihi, kanka ne kaiwa inji Allah, ba Allah kaiwa ba. Wa man dalla, kuma duk wanda ya bata, ya bi hanyar bata a duniya, fa inna ma yadillu alaiha, to kan sani yake batarwa. Sai Allah yake cewa wala taziru waziratu wizra ukhra, laifin wani baya shafuwar wata rayuwa a gobe alkiyama. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah yake ba za mu mutane azaba ba face sai musu Allah mun aiko musu da manzo. Abin da nake so na fitar a nan shine cewa kalmar alkitabu Allah yana kawo ta ana nufin littafin da ake rubuta aikin dan annabi Adam. To kuma ma'ana ta uku ta alkitabu jama'a shine littafin da Allah ya tsara tsarin rayuwa na duniya baki ɗaya. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa awwalu ma khalaqa Allahu alqalama, farkon abin da Allah ya fara rubuta halitta cikin duk halittun Allah baki ɗaya, abu na farin da Allah ya fara halittawa shine alƙalami. Bik farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Da Allah ya halitta alƙalami, sai Allah ya ce wa alƙalami uktub, rubuta. Sai alƙalami ya fara rubutawa, za a yi kaza, za sai tambayi Allah mi zan rubuta? Sai Allah ya ce masa ya rubuta abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Haka a wannan zaman da muke rubutacce ne a wajen Allah cewa Asabar 1 da watan Ramadan za mu zo na a wannan wurin. Ba dubara ka bace, tsari ne na Allah. To wannan littafin shi ma Allah na kira shi da alkitabu. A Yunus Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma ya'zabu an rabbika bi mithqali dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min dhalik wala akbar illa fi kitabin mubin. Ba wani al'amari da zai kuya wa Ubangijinka, ba wani al'amari da zai faru wanda Allah bai gansa ba. Ba wani abu da ɗan annabi Adam zai aiwatarwa da Allah subhanahu wa ta'ala bai sansa ba. Ana kawo cikin athar annabin Allah Annabi Musa, wani ya tambaye sa cewa me yasa Allah baya barci, me yasa Allah yake ya siffanta da sifa da rashin barci? Sai Annabi Musa ya ba sa riƙon irin ka ce butali haka ko kuma kwaf na zujaj. Ana nan kawai sai barci ɗauke wannan mutumin, sai ga butalin ya faɗo ya fashi. Sai ce to yanzu ka gano hikimar? Masu ce da Allah zai kifta ya barci na saƙon ɗaya, duk duniya rushewa za ta yi gaba ɗaya, ba abin da zai tsaya da kansa, ba wani abu da zai iya tsayawa da kansa. Ubangiji kulawarsa take sa komai ya daidaita a rayuwa. To sai Allah ya ce wa ma ya'zabu an rabbika min mithqali dharra, ba wani abu da Ubangiji yake ɓoye masa ko da ya kai ƙwarar azzarra ne, fil ardi wala fis sama'i, a nan duniya ko kuma cikin sararin samaniya, wala asghar, kai in ma akwai abun da bai kai ƙwayar azzarra ba, abun da bai kai ɗan ƙwarar hatsi girma ba, to ba wani abu da zai faru kamar sa wanda Allah bai sani ba, wala akbar, ko abun da ya fi sa girma, illa fi kitabin mubin, face wannan abun yana cikin littafin Allah wanda yake alkitabul mubin, littafi ne wanda yake bayyananne, shine lauhul mahfuz kamar da malamai suka faɗa. To jama'a, me yasa Allah subhanahu wataala yake rantsuwa da wasu al'amura na rayuwa cikin halittunsa? Malamai suka ce idan kaga Allah ya rantse da abu, to ɗayan biyu ne. Idan kaga Allah ya yi rantsuwa da al'amari, to ɗayan biyu ne. Ko wannan abun yana da wata falala, ko kuma a'a yana da wani amfani a rayuwa, ko dan Allah ya nuna maka girman wannan abun, ko kuma dan Allah ya nuna amfanin wannan abun a rayuwa. Duk abun da kaga Allah ya rantse da shi, to ɗayan biyu ne. Ko wannan abun yana da girma da daraja da falala a wajen Allah, dan Allah baya rantsuwa akan ƙaramin al'amari, ko kuma a'a wannan abun yana da amfani a rayuwa. Yanzu da Allah subhanahu wataala ya rantse da rana, Allah ce washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Da mutum zai je ya zauna, in ji malamai, wannan surar kai tadabburinta daga washamsu, wallahi ka kare karatu malam. Daga washamsin wannan tafarin ka kare karatu. Rana da Allah ya rantse da ita, kai fa amfanin ta kaɗai ga jikin kaɗan annabi Adam ba ƙarami ba ne, balantana a ce da sauran halittu na duniya baki ɗaya. Kai karan kanka rana tana da amfani gare ka. To Allah in ya rantse da abu saboda abu guda biyu ne, ko ya kasance wannan abun na da kima da falala da daraja, sai Allah ya rantse da shi. Kamar me? Kamar alqur'ani da Allah yake rantsewa da alqur'ani. A hurare da dama Allah ya rantse da alqur'ani mai girma. Irin ka ɗauka misalin farkon suratul Zukhruf, Allah ya rantse da alkitab, ya ce wal kitabil mubin. Haka suratul Dukhan Allah ce wal kitabil mubin. Haka Allah ya faɗa a Yasin, ya ce Yasin, sai ce wal qur'anil Hakim. Haka Aswad Allah ya ce Sad wal qur'ani dhikr. Haka Allah ya ce Qaf, sai ya ce kuma wal qur'anil majid. Duka wannan rantsuwa ce da alqur'ani mai girma. To me yasa Allah ya rantse da alqur'ani? Jama'a, rantsuwa da alqur'ani da Allah yayi saboda abubuwa guda biyu. Alqur'ani yana da kima da daraja a wajen Allah. Duk annabawan Allah, in Allah ya aiko annabi aka bashi littafi, in wannan annabin ya shuɗe, in ji malamai, to abin da aka aiko sa ma tafiya yake yi. Amma manzon Allah, Allah ya aiko sa da alqur'ani, manzon Allah ya bar duniyar, Qur'ani yana nan. Kaga wannan falala ce ta me? Kuma yanzu duk duniya fa ba abun da in kana da shi kai babban mutum ne a idon kowa, kowa kimanta kai kamar alqur'ani mai girma. Komi ƙananan shekarunka, in aka ce kai ma'abuci alqur'ani ne, in har mutum ya san inda duniya ta sawa gaba, kai hatta 'yan iskan da ba su gano duniyar ba, wallahi aka ce wannan malami ne, girma suke yi. Dalilin mi? Dalilin alqur'ani mai girma. To Allah subhanahu wataala ya sanya alqur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. To Allah ya ce wal kitabil mubin, ina rantsuwa da alkitab, littafi wannan na alqur'ani. Allah ya ce mubin, wanda yake bayyanarwa. Kalmar almubin, mal suka ce kalma ce mai girman gaske, wanda abin da Allah subhanahu wataala yake nihi a nan shine ai tana haskakar da, tana bayyanar da ababe kamar na rayuwa. Alqur'ani mai girma yana bayyanar da al'amura. Almubin ne, yana da haske, yana bayyanar da al'amura na rayuwa. Sai Allah ce inna anzalnahu.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Allah ya ce inna anzalnahu, lalle musu Allah, wannan nunul azma, nunun ta girmamawa. Allah ya ce inna, lalle mu, suwa kenan? Allah da kansa. Ai Allah ya cancanci ya sanya ma kansa inna, mu su Allah, inji Allah. Yau dan siyasa ma ce mu, balantana Allah wanda ke da sama da ƙasa. Allah ce to mu su Allah anzalnahu, mu muka sabkar da shi. Miye? Alqur'ani da Allah ya rantse a baya. Allah ce mu muka sabkar da shi fi lailatin, a cikin wani irin dare wanda mubarakatin, dare ne mai tarin alkhairi da kuma albarka, dare ne wanda alkhairansa na da ɗimbin yawa. To a nan malamai sai suka yi buguwa, suka zo wajen fassara ayar, suka rabu guda biyu. Malaman tafsiri a ƙarƙashin wannan ayar sun kashi kashi guda biyu. Kashin farin da Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, suka ce wannan lailatul mubaraka wacce ce? Wasu suka ce a shine daren lailatul qadar. Wasu suka ce a'a, shine daren tsakiyar watan Sha'aban, tsakiyar watan Sha'aban. To mu doka zancen farin da Allah ce fi lailatin mubaraka, a cikin dare mai albarka. Mafi yawan mal suka ce a wannan daren ana nihin daren lailatul qadar ne, cikin watan Ramadana, dare wanda ibada a cikinsa akwai alkhairi da albarka tafi ibadar shekara 80 da wani abu. Dare ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da mafi alkhairin zance. Kasan haka Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا كتابا مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Mathaniyata. Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaba. Ubangiji shine wanda ya sabkar da mafi kyawun zance duk cikin zantutuka na duniya. Ba zancen da ke Alqur'ani mai girma, ba abin, ba littafin da kai Alqur'ani daɗin karatu ko akwai? Babu. Duk cikin abin da ake rubutawa a duniya, malam, ba abin da kai Alqur'ani daɗi. Yanzu ba Qur'ani ne ka zaka je qurra da dama, wannan ya karanta da wannan sauti, wannan ya karanta da wannan sauti, duk sautin da ka sai ka ji kana tsima. Qur'ani ya kai wannan. Zaka ji kuma kowanne da irin lahajarsa wajen karanta Alqur'ani mai girma. Wani sai kaga Allah ya masa murya siririya wajen karanta Qur'ani, wannan kuma murya tasa kabrarra ce. In aka ce shi ke karatun, wallahi ba za ka yarda ba. Wani kuma sai Allah ya masa ita ba siririya ba, ta ba doguwa ba. Wani kuma sai Allah ya masa doguwan sauti, wani kuma Allah ya masa gajeren sauti. Ko kun fahimta? Qur'ani kenan, zancen da yafi kowane zance daɗi a duniya, kuma zancen da kana karantawa lada ake baka. Duk duniya ba zancen da zaka zauna kana karatunsa a rubuta maka lada sai Alqur'ani mai girma. Amma in ka shekara 100 kana karanta filosofi, to sai ta sa maka ciwon kai. Istuwar jobancin ciwon kai da hayaniya, sai mutum ya kare tun daga segon da har terminal bai gane komai ciki ba wallahi. Hayaniya ce kawai, saboda tsarin ɗan Annabi Adam ne. Amma yana da wuya ka shekara makaranta baka gano abin da aka saba gaba ba wallahi. Ka shekara makaranta ana karanta Qur'ani baka gano, yana da wuya. Sai ka zo faculty ka har ka kare ke sai baka gano komi ba. Shi kansa mai karantar da bai gane abin da ake nihi ba. Shi mai karantar da ita bai gano abin da ake nihi ba. Amma Alqur'ani mai girma, kana kuma Qur'ani jama'a yana da wani abu, kana ƙara nisa cikinsa, kana ƙara son sa. Yanzu ɗalibin da ya zo ajin farko a makaranta, sai ka ga mutum yau ya zo gobe bai zuwa, amma ba shi ya kai izi 10, sai ka ji kuma ya ƙara ƙaimi da kuzarin zuwa makaranta. A ce maka ya kai 30, a ce maka ya ƙara gaba, sai ka ji ya sanya Ƙur'anin a ransa, sai har ta kai inda ma in bai karanta ba ya jin daɗi. To shi Allah ce inna anzalnahu, musu Allah mu muka sabkar da shi wannan Alqur'ani fi lailatin mubaraka, a cikin dare mai tarin alkhairi da albarka. Suka ce wannan ayar Suratul Qadr ta fassara ta da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allah ya ce inna anzalnahu, lalle musu Allah mu muka saukar da shi wannan Alqur'ani fi lailatul qadr, a cikin daren da Allah yake kaddara al'amuransa. Sai Allah ya ce manzon Allah wa ma adaraka ma lailatul qadr, wa ya karantar da kai, wa ya sanar da kai abin da ake cewa daren lailatul qadr, alkharrai da falala da albarkokin da ke ciki. Sai Allah ya faɗi kaɗan daga ciki, sai ce lailatul qadari, yin ibada a cikin daren lailatul qadar khairun min alfi shahar, yafi ibadar shekara wata 1000 wanda ba cikin wannan daren ba. Malamai masu lisa suka ce wata 1000 kusan shekara 80 da wata 4 da ko 'yan kwanaki ne. Shekara 80 da wata 4 har da wasu kwanakai. To yin ibada a cikin daren lailatul qadar, saboda Allah ya sa mu ribanci kwanakin gaba ɗaya, sai shi Ubangiji ya ɓoye wannan daren. Sai aka ce kai ne masa cikin wuturi ko 21 ko 23 ko 25 ko kuma 27 ko 29. So ake ka kama jiki, kakkai wasa, ka ribanci wa'annan kwanakan guda 10 ƙarshen watan Ramadana. To suka ce wannan kalmar, wannan lailatul mubaraka shi lailatul qadr. Sai Allah ce lailatul qadr khairun min alf shahr, tanazzalul malaika, mala'iku suna sabka fiha a cikin wannan daren.
Malai suka ce duka daren ruwan shekara babu daren da ake oba ta mala'iku a cikin ƙasa sai daren Lailatul Qadar. A daren Lailatul Qadar duk inda ka kaya mala'iku ne, duk inda ka je ga sunan birjik suke sabka cikin daren. Sai Allah ce war ruhu fiha, kai har da shugaban mala'iku, oga kwata-kwatan mala'iku, shi ba yana saukowa, inji Allah. Ba a ma barinsa, shi ma da kansa mala'ika Jibril ba tsayawa ba yake a can, a'a, sabkowa yake shi ma a wannan daren. Sai Allah ce salamun, aminci suke ta roƙa ma duk wanda ya tsaya. Ashe idan daren Lailatul Qadr ya wanzu, duk wanda ya tsayu a cikin sa yana ibada, to ko baka roƙa maka kanka, wallahi an roƙa maka. Ko baka yi addu'a ba, an ƙare maka. Akwai mala'iku na musamman suna taimaka addu'a. Allah ce hatta matla'il fajr, har sai alfijir ya fito. Allah ya sanya mu dace da wannan daren. Suka ce kuma wannan shine fadar Allah da ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran.
Alladhi unzila fihi alquran hudan linnas.
Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan shine watan da Allah ya sabkar da alqur'ani a cikin sa, hudan linnasi, kuma shi qur'anin shiriya ce wa mutane. Allah ya sanya mu shiryu. To suka ce a'a, da Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, suka ce wannan ana nihin watan Sha'ban ne. Sun kawo hadisai, sai dai hadisan da'ifai ne, bai inganta ba. Kauli rajihi cewa wannan daren daren Lailatul Qadr ne. Sai Allah ce inna kunna munzirina. A wajen fassara inna kunna munzirina, malamai sun yi magana 25, malaman tafsiri sama da magana 25 abinda aka yi istinbati a ciki inna kunna munzirina. Ibn Kathir, al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala, da ya zo akan ta inna kunna munzirina, musu Allah muke gargaɗi, sai ce ai muallimina nasa ma yanfa'uhum, musu Allah muke sanar da mutum abin da yake da amfanin su. Mu Allah muke karantar da mutane cewa wannan abun fa yana da amfani da kuma abin da ke cutar da su a shari'a, dan ya zama to hujja akan bayin Allah. Sai Allah ya sa mutum hankali liyumayyiz, dan ya dinga bambancewa cewa fa wannan Coca Cola ce, in ka sha lafiya lau ne, ba abin da zai saka, amma wannan giya ce, kana sha akwai matsala. Wannan nama ne na kaji, in ka ci daɗi ne ke da shi, wannan ko alade ne, in ka ci akwai matsala. Sai aka nuna wa mutum ga abin da yake da kyau kuma ga abin da baya da kyau. Kaga inna kunna munzirina, musu Allah muke gargaɗi. To gargaɗin Allah shine Allah ya sanar da dan annabi Adam yadda zai ya gane tsakanin abin da yake da amfani da kuma abin da yake cutarwa. Al-Imam Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala da ya zo akan inna kunna munzirina, sai ce ai musu Allah muke gargaɗi, muke mu mutane wa'azi fi tilkan laila, a cikin wancan daren da Allah ya ambata, alfadila mai albarka. Ashe kad ka je, kad na je ana tsayuwa cikin daren kana je kana kwana. Kad ka je ana tsayuwa cikin daren kana je kana dinki. Kad ka je ana tsayuwa kana kallon Indiya. Ka san tsabar sakarci, Malam Jabir, akwai al'ummar da fa ana tara ana qiyamul layl, zaka su cikin titi suna ƙwallo ga ƙwallo cikin sulusin dare fa, cikin sulusin dare da dare. Al'ummar annabi tana zuwa sallah, su kuma suna can suna buga ƙwallo. Kaga su kowanne kawai katta, ya kamata a ci an tattara su an gasu cikin sahara suna noman shinkafa da abin nan da alkama, amma sun da suna tabalo cikin abin nan. To Imamu Sadiq ke cewa da Allah ce inna kunna munzirina, Allah yana muna gargaɗi kada mu yi rate, kada mu yi sake, mu yi wasa da wannan dare, mu yi ibada a cikin sa ba, wanda Allah ya saka da alqur'ani a ciki. Al-Imamu Qatada alaihi rahmatullahi ta'ala da ya zo akan inna kunna munzirin, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala a tsarin da ya saukar da alqur'ani mai girma, to qur'ani ya sauka ne sauka guda uku. Qur'ani ya sauka sauka guda uku. Sabka ta farin daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Jama'a mun fahimta, daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Sannan kuma sauka ta biyu da aka yi sa shine daga Baitul Izza zuwa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allah ya saukar da shi daga Lauhul Mahfuz aka shi Baitul Izza, aka ɗauko shi aka kawo shi kuma wajen shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To zawa da aka yi manzon Allah da Alqur'ani, to a jumlatan wahidan ne aka masa shi a wannan daren. Shi yasa malaman tafsir suka ce to kalmar inna anzalnahu da fi'ili anzala da fi'ili nazzala shi da bambanci. In gaji an ce anzala, to an sabkar da abun ne daga sama zawwa ƙasa lokaci guda. Amma nazzala, to nazzala zai zo ne abun daki daki, kamar da za mu zo mu gani. Suka ce anzalan nan nazzala mutatabi'an ne, abun zai zo da wannan, in aka saukar da wannan sai aka saukar da wannan. Wannan malamai da dama su yi maganganu akai. Daga ciki akwai al-Imam Zamakhshari. Al-Imam Zamakhshari daga cikin malamai ne masana lugar Larabci. Kuma akwai al-Imam Fakhruddin Razi, shi ma malami ne masanin balaga, sannan kuma masanin nahawu. Da suka zo kan tattauna bambancin tsakanin anzala da nazzala, suka ce in ka ji an ce anzala, nazzala, to abun an sabkar da shi ne daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, game da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin cewa ya saukar da wani, ya saukar da at-taura, kaga jumlatan wahida aka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Injila jumlatan wahida, amma da aka zo akan Alqur'ani sai Allah ya saukar da shi watan rarrabe. Al-Imam Ibn Ashur alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa al'amarin ba haka ba ne, shi a tashi fahimta ba haka ba ne. Yace fi'ilin dai na nazzala, duk fi'ili mai tad'ifi yahi fi'ilin da bayar tad'ifi ƙarfi a wajen ma'ana. Da haka almuhimmu dai mafiya yawan malamai suka ce akwai bambanci tsakanin nazzala da anzala. In ka ji an ce anzala, to an saukar da abun ne watan lokaci ɗaya kawai jumlatan kai tsaye, amma kuma nazzala to mataki mataki ne. Da wannan aka share shekara 23 ana saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da mi da Alqur'ani mai girma. To Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, musu Allah mu muka saukar da Alqur'ani a cikin dare mai tarin alkhairi da albarka. Kuma Allah ya ce inna kunna munzirina, musu Allah mu muke gargaɗi wa ɗiyan Annabi Adam. Sai Allah ya ce fiha yufraqu.
فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Fiha, a cikin wannan daren, addamir ya'udu ila laila. Fiha, a cikin wannan daren, Allah ce yufraqu. Kalmar yufraqu malamai sun tattauna akan ta da dama. Daga cikin mafiya yawan girman ma'ana shine yufassal wa yumayyaz wa yuktabu. A cikin wannan daren Allah yake tantancewa, sannan kuma ake rabawa, kuma ake rubuta kullu amrin, kowane al'amari. Al'amru duka al'amarin Allah kashi biyu ne, akwai al'amrul qadari, sannan kuma akwai al'amru shar'i. Ya ga ce al'amrul qadari shine abin da Allah ya hukunta ya zartar. A daren Lailatul Qadar ne Allah yake bilankin shekara, sai a rubuta wannan shekarar. Misali in muka zo Lailatul Qadar kin wannan shekarar, to Allah sai ya sa mala'iku su yi kowane dan Annabi Adam bilankin shekararsa, abin da zai same sa na wannan shekarar, duk abin da zaka kashe na arzikinka, to a wannan daren ake rubuta shi. Jama'a mun fahimta? Duk abin da zaka riƙa a wannan daren ake rubuta sa. Arme da haihuwa da mutuwa da wace, duk cikin wannan daren ake rubutawa. A wannan daren ne fa Allah zai sa to sa masa wata 6 nan gaba. A wannan daren Allah yake cewa wannan kuma za a haifa masa ɗan biyu. A wannan daren sai Allah ke cewa to wannan fa wannan shekarar sai ya keta hazo, sai ya zo Saudiya. A wannan daren nan ba Allah cewa to wane a linka masa dukiyarsa linkin ba linkin. Duk wannan daren ne ake bilan kowa, ake rawa masa nashi abun. A wannan daren fa kuma sai Allah ya rubuta wani fa to maharin shina sama ya koma ƙasa kenan, sai Allah ya ce to ku sabko shi ƙasa. Wannan daren ne fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Cikin wannan daren Allah yake sanya a rubuta dukkanin al'amari Wanda yake cike da hikima. Cikin wannan daren ake rubuta ajalin mutum, mutuwarsa. In zaka mutu wannan shekarar, to za a rubuta. In zaka ƙara arziki, arziki ka zai ƙaru, to za a rubuta. In zaka ƙara iyali, za a rubuta. Zaka ƙara ƴaƴa, za a rubuta. Zaka canza mota ko mashin ko wace ce, cikin wannan daren ne Allah ke sanya a rubuta wa kowane ɗan Annabi Adam wannan al'amari. Kaga ba dare ba ne wanda ake yin wasa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in wannan daren ya zo baya wasa. In wannan daren ya zo, annabin Allah baya wasa. Kuma ai abin kunya ne ga musulmi a ce kowane mutum yana ganawa da Allah, kai kana barci. Abin kunya ne a ce ana bilankin shekara, Allah yana raba al'amurra na shekara. Kuɗi fa da kake ta nema, malam, wannan daren fa ne ake bilan wa. Wani sai Allah ya ce cikin kwantikinsa to a sa masa miliyan 50. Wani sai Allah ya ce kai miliyan 500, kuma wallahi sai ka same su. Wannan shekarar ba ta dawa sai ka riƙe su. Ko kuma fita wani a wannan shekarar Allah zai ce a to fa dole samun muke son mu gan shi, shi zai zama tuwa kaza. Haka Allah yake tsara al'amuransa. Sai wani kuma sai Allah a wannan daren sai Allah ya ce to shi zaman Nijar kuma daga yanzu shikenan ya gagare sa. Da wannan daren ne ake rubutawa, kowa rubuta masa. Allah ya sa mu wange lafiya, Allah ya sa mu wange lafiya. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Cikin wannan daren ne Allah yake sanya a rubuta dukkanin al'amura. To yufraqu kinnan a kenan suka ce ba a rubuta ba ne, yanzu a rubuta ko kuma miye? Suka ce a'a, a lauhul mahfuz daman Allah ya rige ya rubuta dukkanin al'amarinsa. Duk wani al'amari yana a cikin lauhul mahfuz, Allah ya riga ya tsara sa. To za a kwafo ne daga lauhul mahfuz sai a bayyana wa mala'iku masu kula da kai. Sai Allah ya ce to ku riƙe arzikin wane fa na wannan shekarar gaye nan, da kwanciyar hankali da zaman lafiya da jin daɗi da rashin jin daɗi da farin ciki da baƙin ciki da kunci da wacece, duka cikin wannan lokacin ne ake rabawa. To me ya kamata kai jama'a? Kai kwana ka tashi ka nemi Allah alkharran. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad, hadisin al-Imam Tirmizi, cewa ba abin da ke sauya abin da Allah ya rubuta kamar addu'a. Babu abin da ke sauya abin da Allah ya rubuta wa ɗan Annabi Adam sai addu'a. Addu'a tana sanya Allah ya canza wa mutum abin da aka kaddara masa. Idan mutum yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ya kamata mu gano game da addu'a, ita fa addu'a ko ba a karɓa maka ba, ibada kake, za ka samu lada. Ka tsaya ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, wallahi ba kowa ba ne Allah yake bai wa dama cikin al'umma. Kai in ka ga in matsala ta sami kana kai ƙarar wajen Allah, to Allah ya taimake ka a rayuwa. Idan ka ga in ka shiga damuwa kana kai ƙarar matsalarka wajen Allah, to Allah ya taimake ka a rayuwa. Jama'a mun fahimta? To Allah ce fiha yufraqu kullu amrin hakimin. A cikin wannan daren ne Allah subhanahu wataala yake sanya ana bilankin shekara wa dukkanin ɗiyan Annabi Adam, sannan kuma ya zamanto amrun hakim, al'amari wanda yake cike da hikima, al'amarin da ba a sauyawa. Shi Allah in ya rubuta ba a sauyawa, amma addu'a tana sauya wasu al'amura na ƙaddara. Addu'a tana sauya al'amarin ƙaddara. Misali, mutum ne ke ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kasan addu'an mutanen mu fa'aran ba ta wuce kuɗi ba. Addu'ar mutanen ba ta wuce kuɗi ba. Sai mutum ya yi addu'a ya ƙare, malam, bai roƙa makansa ba aljanna. Mutum ya zo ya yi addu'a bai ma iyayensa addu'a ba. Mutum ya yi addu'a bai roƙa makansa kwanciyar hankali ba. Sai Allah ya bashi kuɗin babu kwanciyar hankali. Shi yasa daga cikin nasara ta addu'a, in kaga Allah ya arzikta ka da yi wa iyayenka addu'a, to Allah yana son ka da alkhairi a rayuwa. Idan ka kana addu'a ba ka sa iyayenka ciki ko, to wallahi mala akwai matsala. Yi ma iyayenka addu'a daga cikin alamar cewa kai mutumin kirki ne, in ji malamai. Ka zamanto mai ma iyayenka addu'a suna rayu ko sun mutu, alama ce da ta yi nuna cewa kai mutumin kirki ne, ɗani nagartacci. To idan mutum yana roƙon Allah wani al'amari, kana roƙon Allah misalin ya baka wani abu, to a littafin ƙaddararka a daren littafin ƙaddar an rubuta cewa 15 da watan kaza za ka samu haɗari kuma za ka yi kariya. Mutum zai kare, misalin zai haɗari kuma zai kare, la ƙaddar Allah, ba da amin ba da amin ba. To sai ka roƙi Allah buƙata, sai Allah ya ce wa mala'iku Abinda muka rubuta a littafinsa cewa zai accident zai kare, to ya faɗin amma ya ɗan gwalje kada ya kare, wancan abun kuma a hana masa shi. Kun fahimta? Wancan abun sai a hana maka shi, amma abin da Allah ya zarta cewa za ka sa zai same kuma sai Allah ya tsare ka daga shi. Shi yasa ka zamanto mai yawaita addu'a, kuma in za ka yi addu'a ka me da ka dinga yi da yaƙini. Cikin sahabbai akwai sahabban da wallahi alazim, wallahi alazim suka yi addu'a Allah yana karɓa nan take. Wani bawan Allah cikin sahabban Annabi Muhammad ya taso ya zo masallaci da dare, ya dudduba, ya dudduba, ya dudduba, ya ga ba kowa a masallacin, sai ya sallar nafila. Yana idawa sai ce, na rantse da Allah yau sai Allah ya yi ruwa, na rantse da Allah yau sai Allah ya yi ruwa. Malam sai ya fita ya tafiyarsa, ya yi da addu'a sai tafiyarsa. To ashe cikin masallacin akwai wani mutum ya ɓoye yana jinsa. A yanzu kuma Allah ake ma tahaddi har da rantsuwa. Shi dai ba annabi ballantana ya rantse, annabi ne da zai iya rantsuwa ce Allah zai kaza kuma Allah ya yi. Wannan mutumin sai ya bi, sai ya bisa, ya je ya ga inda ya shiga. Malam kafin rana ta fito sai ga hadari ya game, sai ga ruwan sun sabka. Dama Allah ya ce rubba, annabi ke cewa rubba ash'ath aghbara law aqsama ala Allah la abarrahu. Ta kaga mutum gashi ash'ath aghbara bil tufafin kirki, sannan kuma gashi dai ba wata hai'a ta kaga mutum haka, amma a wajen Allah mutum ne ke da kima, mutum ne mai daraja, mutum ne ba kariba a wajen Allah. Ai ba sanya manyan kaya shi ke cewa kai mutum ne a wajen Allah. Yace law aqsama ala Allah, in ya rantse wa Allah la abarrahu, Allah zai kuɓutar da shi. Sai ga wannan bawan Allah ya je yana bincika, ya zo gidansa, ya ce da sahe sai yake tambayar sa, yake tambayar mai gidan, wani kaza da na gani jiya. Mutumin sai ya fito, miye matsalar? Sai ya ce a ɗazu da subahin na ji kana wata magana cewa ka rantse da Allah sai Allah ya yi ruwa. Wannan mutumin kawai sai ya ce a to miye sirri, me ka taka, miye sirri? Kawai sai ya ce ka ya wanda yake rufe asiri, ya ce asiri na ya tonu. Sai ya sujuda wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abun ya sanya zafin bifis, baya son a gano tsakaninsa da Allah. Malam sujuda bai taso ba sai da a tashi a kiyama da shi. To Allah ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin wannan daren ne Allah yake rarraba dukkanin al'amurra a wajensa. Amran min indina inna kunna mursilin. Sai mu barta gobe mu fassara in Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Abinda muka faɗa da mutu gaskiya Allah ya ba mu ladarsa, kurakuri Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.